Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam Yahaya Sisa kenan. Al'umma, to wannan da kuke ganin mu tare da shi shine Malam Yahaya Sisa na Annabi Zalla. Sannan yau Allah ba mu ikon zama da shi, za mu tattauna game da irin baiwar da Allah ya masa. Shi ɗin dai kaɗan daga ciki, Allah ya masa ilimi, sha'iri ne, babban mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa. Sannan kuma hafizi ne a ɓangaren karatun Alƙur'ani. Yanzu Malam Yahaya Sisa, wani irin farin ciki za ka nuna, ma'ana godiyar da za ka yi wa Allah da irin baiwar da ya ma, domin na tabbata kana da masoya wanda wasu sun san ka, wasu san ka, wasu na jin ƙasidunka, suna so su ji irin abin da za ka faɗa.
To, na farko dai abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah. A yadda muka tsinci kanmu a wannan hali na soyayyar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To masha Allahu la quwwata illa billah.
Na'am. To yanzu za ka ɗan taɓa karatun Alƙur'ani ne domin mutane su ɗan saurari ƙira'a daga gare ka ko da ba yawa ne?
To masha Allah, la basa.
To bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. كري صدق الله.
Alhamdulillah. Malam Yahaya Sisa, kar dai ka manta duniya gaba ɗaya tana ci gaba da kallon ka a daidai yanzu. Yanzu cikin ƙasidun da kai wa shugaba sallallahu alaihi wasallam, wace bakandamiya ce wadda za ka iya karanta wa duniya ko da baiti ɗaya ne, saboda masoyanka na ci gaba da kallon ka a daidai yanzu?
To, masha Allah, la quwwata illa billah. Ka san mafi akasari ƙasiduna suna tafiya fannin Faɗima ne.
Alaihi salatu wassalam.
Ita ma dai annabin ce.
Gaskiya ne.
Annabi ya ce tsokar shi ce, jininsa ce. To da haka za mu ɗan baku baitin ta ko da ƙwaya ɗaya ne.
Alhamdulillah, bismillah.
Da so samu ne, da so samu ne tun farko in zama bawanki batula. Da so samu ne, da so samu ne tun farko in zama bawanki batula. Ahadin samadin buwayi sarki Allah na batula, ƙara mun baiwa da himma zan yabi ummina. Santa cikin ƙalbi yana mini yawo dangina batula. Ina zan sa kaina wayo ni wayo Allah na batula. Ka ƙara salatota tabaraka gunɗan Abdullah. Sanyo alaye sahabbai sarki na Allah. Sharifai na sanya ni ƙaunata su nake shela. Ina zazzagawa ina kuke ne masoya ummina batula. Maula Tijjani gashe ka ina kan turbarka. Shehu na ‘yan mota Maula ya kasana a fadarka. Barhama gausilla ka shafan kaina da hannunka. Sirrin bainawa ɗan faɗin mani na gaida ka batula.
Na ɗau kaya na zan je ni ga Faɗuma ‘'yar babba. Zo ku raka ni mu je, kayan ku fa ko ba ku ɗauka ba. Wanda ya same ta wallahi ba zai yi talauci ba. Ko daɗi da wuya sun ganni su bar na abun Zara Batula. Masha Allah.
Allah ya Sisa, Allah ya saka da alkhairi. Na tabbata ba wai iya ni kaɗai ba ke cikin farin ciki, duniya gaba ɗaya na cikin farin ciki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci. To, al'umma, ku dai ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za mu ci gaba da sanyo muku takaitaccen tarihi da kasidu daga Malam Yahaya Sisa na Annabi insha Allah. Sannan da Allah a yi shiya domin yan uwa masu gani su amfana. Bisalam.